Wa ya ce sadaka Abubakarin? Sayyidina Ali. To ina ƙiyayya take tsakanin Ali da Abubakar? Don haka masu suranta Abubakar maƙiyan Ali ne ko Ali maƙiyan Abubakar, waɗannan maƙiya Allah ne. Maƙaryata ne, maƙiya Allah. Suna laɓewa ne kawai ga Ahlul Baiti don su soki addini, su soki har annabin sallallahu alaihi wasallama. Don ni ban taɓa ganin mutumin da ya rayu da miyagun mutane ba in ba manzon Allah ba. Ga ra'ayin 'yan Shi'a. In mun yadda da maganar 'yan Shi'a kenan, manzon Allah duk waɗanda ya rayu da su ya rayu cikin miyagun, shi ɗaya an na ƙwarai. Daga shi sai wasu 'yan ƙwarori. Ya yi ma'ana. Amma duk wani shehin Shi'a da ka ɗauko, za ka iskan ma mutane ne duk mutanen kirki ne a wurinsu. Yanzu bari mu ɗauki wanga tambaɗaɗɗe na Najeriya, Zakzaky. Shugaban tambaɗaɗɗu. Eh? Tambaɗaɗɗen banza. Yanzu don Allah muƙarraban Zakzaky meye matsayinsu ga 'yan Shi'a? Mutanen kirki. Yanzu Zakzaky lalatacce ya rayu da mutanen kirki, amma manzon Allah ya rayu da mutanen banza. Kai baka da hankali? Eh? Allah Tabaraka wa ta'ala, wa maqadirul umuri biyadihi, duk kaddaro al'amura ga hannun Allah yake ko? To yanzu Allah ya kaddaro ma Zakzaky ya rayu duk mutanen kirki ake waye da shi, amma annabi ne wanda ya fi so, ba wata halitta cikin halittar Allah da Allah ke so kamar Annabi Muhammadu. Amma ya kaddaro duk abokan zama ne, mutanen da ya rayu da duk mutanen banza da Allah ya zaɓo mai. Don Allah ya ma'ana ko ga hankali? Bai ma'ana ba. Don haka ku sake tunani 'yan Shi'a. Zakzaky mutumin kirki ne, muƙarraban Zakzaky don mutanen kirki ne, amma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da sauran sahabban manzo Allah duk ba na kirki ba ne. Kuma manzo Allah bai da wasu illa su. Yau da za a mai da manzon Allah duniya, don Allah ya san Zakzaky, ya san Khomeini, ya san Ɗaba-ɗaba'i, mi ne da su? Su wa ya sani? Su Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabban nan. Su ya sani, kuma su ya mutu yana mai yarda da su. Duk abin da zaka cewa bayan shi dai manzon Allah bai san da shi ba. Kuma shaidan manzon Allah, Allah zai karɓa game da su ba taka ba. To, manzon Allah ya mutu yana mai yarda da su. Cikin matan manzon Allah, ɗakin wa ya mutu? Ɗakin Aisha, kuma bisa ga cinyarta. Tsakanin cinyarta da ƙirjinta nan Allah ya amshi rayuwar manzon Allah. Amma kuma Aisha ƴar wuta ce, amma Zinatu matar Zakzaky ƴar aljanna ce. Jakar banza. Jaka, me bambancin Zinatu da jaka? Jaka, eh? To. To ka gani. Allah ya sa Aisha wuta amma Zinatu ta shiga aljanna. To da Zinatu ta yi mi? Don Allah ku tambaya mun, da ta yi mi to? Da ta yi mi? Da ta jawo ƙatta? Suna mutu'a da ita? Don ta yi mutu'a shi kenan sai Allah ya sa ta aljanna. Ta zan jaka ƙatta. Wanga ƙato ya ja, wanga ƙato ya ja. To kenan kowace karuwa za ta shiga aljanna. To Allah ka shiryar da mu. Don haka ko su 'yan Shi'a sun san ba daidai suke ba. Ba sai ka faɗa musu, sun sani abin da suke bisa gare shi ɓata ne. Bai yiwuwa a ce kowane mutum ya rayu da mutanen kirki, amma manzon Allah shi ɗaya rayu da mutanen banza. Bai yiwuwa. Bai yiwuwa. Allah ya zaɓan man babban masoyi ne mutanen banza. Bai yiwuwa. Eh? Don haka ko ku so ko kar ku so, sahabban manzon Allah manyan mutane ne. Ba mu ce ba su laifi ba, ba ma'asumai ba ne. Ga aƙidar mu ahli sunna, annabawa ne kawai ma'asumai sai mala'iku. Sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne, suna da laifi. Amma yanzu maganar me muke yi? Istighfari, ku roƙi gafara ga zunubanku, Allah ya gafarta muku. Yanzu ni Bello Yabo, in na yadda Allah zai gafarta min zunubi na, to wallahi ni na san sahabin manzon Allah min babi aula Allah ya gafarta mai. In dai Allah na gafarta zunubi, kuma ni na yadda Allah na gafarta min nau ni Bello Yabo, to wallahi na yadda ya gafarce, ko da za a gafarta sai an fara gafarta mu sannan a gafarta min. Don abin da sun kawa musulunci yafi wanda ne mai. Ni ita aƙida ta. Kuma ni a wurina Allah mai gafara ne. Ina laifi ko ba ni? Me nake nema wurin Allah?
Gafara da rahama. To in dai Allah zai wa wasu rahama, in dai na yadda Allah zai mai rahama ni Bello Yabo, to na yi imani sai an fara wa waɗancan. Kuma wallahi ko ni an kawa ina cewa a'a, fara yi musu. Ko kai an ka buɗe aljanna, in dai ɗan halak kake, ɗan kunya, ga Abubakar, kai ka san kana ba shi wuri ya fara shiga kafin ka shiga. In dai ɗan halak kake. A buɗe aljanna a ce a yi shiga shanu, ga ka ga Abubakar, ka san kana koma gehe sai ya shiga. Haka Umaru, haka Usmanu, haka Ali, haka duk sahabban manzon Allah. Tukururan banza suna nawa Allah zai sa su aljanna, amma sahabban manzon Allah wuta Allah zai sa su. Wa iya wanga hukunci? Tilka izan qismatun diza. Wannan hukunci ne na zalunci. Aikin 'yan Shi'a bai ma ya kama da aiki masu hankali ba. To da yake ba mu mamaki, ɗiyan mutu'a ne, ɗiyan zina ne, shi yasa ba su da hankali. ‘Ya'yan zina ne, shaggu, ‘ya'yan mutu'a. Shi yasa suke zagin sahabban manzon Allah, suke zagin masu albarka, ba su ganin girman masu albarka. Inna ma ya'rifu al-fadala li ahli al-fadali dhawuhu. Mai daraja shi ya san daraja masu daraja. To su li'amai ne, ‘ya'yan zina ne, shaggu ne, ‘ya'yan mutu'a. Shegu ne, ‘ya'yan mutu'a. An yi zina, wanga ƙato ya hau mace, wanga gayini tana iya mutu'a da mutum uku. Yana nan cikin littafin Khomeini, Tahrirul Wasila. In kun ka diba kitabun nikah, ya kawo babin mutu'a. Yace ko da mata aure makaruhi ne in zaka mutu'a da mace ka tambaye tana da miji. Ko da mata aure ya halatta a yi mutu'a. Auren dindindin abba ka yi da mata, mace ba ta yi, amma don tana da miji duk ya halatta, in dai mutu'a ya halatta ta yi. To in ta yi mutu'a tana da miji, ya sadu da ita jiya ko shekaran jiya, ta yi mutu'a, shi mijin mutu'a shi ko ya sadu da ita yau, in an ka samu ɗan wane ne? To haka suke. Duk shaggu ne jama'a, don haka shi yasa kwanyarsu ba ta zo juye. Shaggu ne 'ya'yan mutu'a. In ba shege ba, waƙa sanin kana tare da manzon, mutum ya rayu tare da manzon Allah ka ɓatai. Ko laifi gare shi ai ya cancanta ka raga mai saboda tare ne da manzon Allah. Yawan shi manzon Allah, don Allah in manzon Allah na rai ka ɓaci Abubakar, rayuwar manzon Allah na fari. Ha? Ka gani. To Allah ka shiryar da mu. Mu koma ga karatunmu. Wa qala sayyidina Ali, ya ce wa haddathani Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar, yadda Allah tabbata gare shi, ya bani labari. Wa sadaqa Abubakar, kuma Abubakar ya faɗi gaskiya.